Halima.
Eh.
To masha Allah.
Halima.
Me alaƙar ki da shi Rara?
Ba min ba sai ka san alaƙa.
A'a, wai ma'ana me haɗin ku da
Me alaƙar ki da shi?
Ai to.
Ku ce ga mahaɗin ku da shi.
Uwa ɗaya uba ɗaya. Eh, ni na sha. Na ba tsohon shi.
Ok, wato shi mahaifin Raran kenan.
Ni na sha na ba mahaifin shi. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Shi Malam Ado, sunan uban shi Malam Ado.
Malam Ado, eh.
Eh, ba da shi ma ya fara wannan ya shegiyar waƙa ba da har ya ɗage.
Allah sarki.
Wallahi.
Alaƙa ku kenan da shi. Amma shi baban nashi ya kai kamar shekara nawa da barin nan?
Ah,
Wanda tun ka haifi Raran?
A yi shekarun Allah yayyawa.
Tun ka haifi Raran fa.
To shi Raran ya taɓa zuwa nan gurin ku ne ko?
A'a.
Ku ce a kawai.
Da zan ce a da ba wani abu zan ce ba, ta zan yi a'a, yanzu in an yi dalili ya zo sai ya zo.
Gaskiya ne.
Amma Rara bai zo ba sai dai yayyen shi.
Rara bai san
Amma dai bai taɓa zuwa ba sai dai yayyen sa.
Sai dai yayyen shi.
Sai yayyen shi.
Allah sarki. Yanzu kamar yadda muke miki wannan bidiyon, tsohuwa, wani saƙo kike so a isan mashi? Wani saƙo kike so ki ba da a bashi wanda shi yana ma kallon ki yanzu yana aka tura mai wannan bidiyon?
Eh,
Wace gaisuwa ce ko akwai wani abin da yake buƙata daga gare shi haka ne? Wace addu'a ce zaki mishi wanda na san yadda yake da taimakon mutane, kamar bai san da ku ba ne ba koko?
Da zan mai. Ya san da mu, amma kuma Allah ya sa ya gama lafiya.
Haka ne.
Ina roƙon Allah ya gama lafiya. In Allah ya karaito hankalin shi sai dawo a gare mu ‘yan uwa.
Gaskiya ne, ya taimake ku.
Ya taimaka mu.
Halin shi ne insha Allah baba.
Zuwa na ma da tun da ni yaron da na haifa na can, almajiran da ke nan na nan garin Allah sun yawa da su. To wallahi zuwa na nawa in ce ya bani kuɗin kalwa ma. Wa'annan magaddan shi sai su hana.
Allah sarki.
Kai wani ma dan wani ma koro ne ya gidan.
To ya za a yi?
Da na zo na faɗi ma uwai ta ce wai wane ne wanda ya isa yake koro ku gidan Dauda yaya?
Yanzu Yanzu ita mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, idan ta ganki lafiya lau za ta gane ki?
Garanti wannan.
Farin sani. Hauwa take ita kuma.
Ita kuma sunanta Hauwa. To masha Allah tsohuwa, muna godiya.
Uban Adamu.
Masha Allah. Jama'a, kamar yadda kuke kallon wannan bidiyo, mun zo ne takanas ta Kano mun yi hira da ita wannan tsohuwa wadda kuke gani ta bayyana sunanta da kuma alaƙar da ke tsakaninsu da Dauda Abdullahi Kahutu Rarara.
Yawwa, ka ya fara.
Wanda halin shi ne taimako, to amma dai sai muka zo muka tarar da akasin haka.
Wanda ya fara
Wanda wannan alaƙa da ke tsakaninsu da shi Raran ta wuce da a ce bai taimake su ba. To insha Allah wannan bidiyo duk wanda ya gan shi sai ya mana sharing, sannan kuma ya tura wa shi mai girma Dauda Kahutu Rarara. Insha Allah za ya gani sannan kuma ya zo ya taimaka mata. Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Salamu alaikum. Saƙo zuwa ga makusantan Rara, shawara ce ba neman fitina da tashin hankali ba. Yawwa, shawara ce da ba za a iya bashi ba ko kuma mahangar ku bata hango ba. Fi sabirillahi, ku je ku zauna da Rara. In dai ƙaunarsa kuke yi fi sabirillahi, tsakani kuma da Allah, ku bashi shawara ya canja datar waƙa. Ya canja datar waƙa, ya canja kayan kiɗa. Idan makiɗin nan wa yake da suna shine yake bashi matsala, ya canja ya ɗauko 'ya'yan zamani. Kai ya waye, bai yiwuwa tun mun shaidan yana ɗan ƙauye ka dinga mana waƙa iri ɗaya. Duk wanda kai masa waƙa ko yau ka girgiro ko ta gida gida da kai, duk irin ta farko ce. Data ɗaya, ɗango ɗaya, sauka ɗaya, murya ɗaya, salo ɗaya.
Fi sabilla da uwar kuɗin ka fa. Yanzu kiri-kiri ga sarauta na amma na sarkin mawaka, amma nan Tijjani Gandu yana neman ya mayar da kai hakimi ya ɗauki sarautar. To ba hauka ake ba, so kake mu da su? Kai ta mana abu ɗaya, data ɗaya, sai dai ka ɗauko busa ka saka ma wannan, a ɗauko kalangu a ɗan ƙaƙaya a nan. Ga uwar kuɗinka, a sako kayan aiki na zamani. Tun shaɗan yana ɗan ƙauye, tun daga lokacin da kai gagga ɗaukaka tashi, Baba Buhari ya ci zaɓe, kake mana waƙa ɗaya, har ka zo kai su Umulugu, kai su Bagware, kai su waye, yau ga hinan kayo na Abba Gida Gida, kayo na su Omorege, duk iri ɗaya. Yanzu ga Tijjani Gandu, idan ya sako waƙa, wallahi kiɗanta daban, busarta daban, gagganta daban, salanta daban, ɗaukar ɗangonta daban, kafiyarta daban, hawanta daban, saukarta daban. Kai kuma an zo Baba Buhari ya mai tsintsiya na zaɓa. Omolaga bagware bagware, komai ɗaya da fa uwar kuɗinka. Ba ƙaunar ka suke ban ba su baka shawara ba. Ni na fito na baka shawara, yauwa, na faɗa a saka min gas. Tsakani da Allah a canja kayan kiɗa. In kayan aiki ne babu, da uwar kuɗinka ka fi kowa naira, sauke kayan aiki. Bai yiwuwa kai ta mana abu iri ɗaya. Mun waye yanzu, mun fahimta. Kiri-kiri ga kanan kana sarki mawaka, amma yanzu ana neman a mayar da kai hakimi mai unguwa, ko matsayin hakimi baka kai ba. Me i zafi? Shawara ce, in ta muku ciwo ku taru ku sa wa zuciyoyin ku ruwan sanyi. Ni na faɗa abin da yake ciki na, na yi nan. Kashe min kyamara.
Ai wayannan 'yan wasan kwaikwayon ko ubana suka ɗauko talla sai na yaƙi uban na a siyasance. Kat kenan, ƙarshe kenan ƙwaƙwalwa, saboda na san wannan uban na bai cancanta ba, bai kuma inganta ba. Domin babu ragowar wani mutum ingantacce, cancantacce, mai kishin al'umma da ya san abin da yake yi zai ebi wayannan 'yan Kannywood ɗin ya ce su zo su yi masa talle, su yaɗa manufofinsa. To wace manufa za ku zo ku yaɗa mutane? Kan tawaye za ku yaɗa mutane ko bayan tawaye za ku yaɗa mutane? Duk da yake a cikin wayannan mutanen akwai wasu 'yan tsirari 'yan kaɗan daga cikin wayannan mutanen da mutane ne masu daraja, mutane ne masu mutunci, wanda in sun ga wannan saƙon sun san ba nasu ba ne, su kau gefe su bani guri in dankari waɗanda nake so in dankara. Saboda wayannan mutanen ni ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam Dauda Kahutu Rarara, an gama hawa an taho gangara. Yanzu in ba a zalba da ibtila'i, me zai sa Dauda Kahutu Rarara ka je ka kwaso wayannan mutanen? Wani amfani wayannan mutanen za su yi maka? Me za ka cimma da wayannan mutanen? Dauda Kahutu Rarara, wayannan mutanen da ba fa sai mun gaya masu waye ba fa. Ba fa sai mun gaya maka wayannan mutanen ba masu ƙaunarka ba ne. Daga cikin wayannan mutanen, billahi azima, akwai wajen mutum biyar wanda duk cikinsu ba wanda bai kira ni a waya mun shafa dogon lokaci iya maka sauka ne, iya faɗa min cewa kai macuci ne, ka cuce su, ka yi musu, ka yi tatin tatin, ka zalunce su, ka kai su gun Nuhu Ribadu, ka kai su gun gwamnoni, ka cinye musu kuɗi, azzalimi ne kai. A cikin su wayannan mutanen da kake kallo, akwai wani mutum ɗaya ma da na yi mamaki da na gan shi a gun wannan taron naka iya zazzakewa. Na rantsi da Allah, akwai ran da sai da muka yi minti kusan 50 da wani abu da shi, awa ɗaya kaɗan ne babu. Babu abin da yake illa gaya min cewa kai ba mutumin kirki ba ne, Dauda Kahutu Rarara. Diragin nake ina gaya masa cewa ina kare ka, ɗamewa yake yana ɓata maka suna a guna, saboda a lokacin an ga muna hidimarka, muna fitowa in abu ne mu kare ka, in abu ne mu zo mu yi mutane jawabi akan ka. Wai so yake mun proving cewa ba mutumin kirki ba ne kai. A cikin wayannan mutanen da ka gani, na rantse da Allah da ya haliccan, lokacin da aka kama mu a gurin dinar Dauda Kahutu Rarara, bayan mun fito, billahi lazi yake gaya mana cewa Rarara ne yasa aka kama mu. Ai haka yake, ba shi da alƙawari, ai Rarara mazambaci ne. Kuma idan ya musu zan fito kuma zan faɗa, kuma ina da proving, ina da hujja ta cewa ya gaya min wannan maganar. Amma yau wai su ne a jikin Dauda Kahutu Rarara. Ga yaranka shekara sama da nawa sun yadda da azumi, sun yadda da wahala, sun yadda da faɗuwa, sun yadda da gangara, sun yadda da duk wata azaba, sun jura zagi, sun jura ƙalubale, sun jura wulakantarwa da kaskantarwa duk a kanka. Yau a ce ka to ka kwaso wannan gayyan na ayyan, me za su maka? Ba su da wani mutunci a idan mutane ba. Ba a wani ganin su da daraja fa, in gaya maka. In kai kana tunanin wai suna da wani capacity, ba su da wani capacity. Kuma na rantse da girman Allah da ya haliccan, kamar yadda aka yi wannan ƙungiyar ta Triple R, domin ma za mu yi Triple R TikTok Industry Kannywood Pro Max. Aikin ƙungiyar mu shine mu yaƙi duk wanda waɗannan mutane suka ɗauko, domin san ba za su taɓa ɗauko ingantaccen mutum ba. Mutane ne 'yan rashawa, mutane ne kawai 'yan abamu mu ci kawai, 'yan ciki masu manta alkhairi. Duk alkhairan da kai musu a baya, Dauda Kahutu Rarara, kai suke zagi, suna azzalimi da kai, kun yi tatin tatin da su, ka zalunce su, ka kai su gun gwamnoni, an ka yi waye, ba mutumin kirki ba ne kai. Amma wai yau sai ga su wai su ne team. Yaranka na amana na shekara da shekaru tun fil azal suna tare da kai, sun yi bakin jini, sun rasa duk wata nasara da suke za su iya tafiya wani guri su samu, suka yadda su zauna da kai. Wai yau yaranka su ne su koma masu dora musu kyamara. Wa'annan su ne shafaffu da mai, su aka ebo a zo a gatala su.
To shikenan, ƙungiyar mu Triple R mu ma da zami, amma TikTok Industry Kannywood Pro Max ƙarƙashin jagorancin mu mu uku, da ni da Aminu J Town da Junaidu Aminu Kilishi, mu zuba mu da ku. Duk mutumin da kuka ɗauko, na rantsi da Allah sai mun yaƙe shi, domin mun san ba mutumin kirki ba ne, ba cancantacce ba ne. Waye zai wani ɗauki wannan talle ba wayannan mutanen? Waye wani mai daraja ko mai mutunci a cikin su? Allah, astaghfirullah, akwai mutum kusan ba ma su wuce mutum uku ba, ma su wuce mutum uku ba masu mutunci da darajar da in ka zare su ma tafiya ba ta yi nisa ba. Wallahi na san zaren ba kala yadin ba su zauna a cikin wannan ƙungiyar ba. Dauda Kahutu Rarara, waɗannan mutanen da ba su da aiki sai cin duniyarka, kullum burin su ya za a yi su kawo ƙarshen ka. Waɗannan mutanen an sace mahaifiyarka sun ce Allah ya ƙara uwa fa. Waɗannan mutanen fa da su aka haɗa baki ba a ƙone maka gida. Waɗannan mutanen ba su ne. Inna lillahi wa inna raji'un. To Dauda, ko jifan ka akai, ko jifa ne kama ka, oho, ko kuma an gama hawa ne an taho gangara, Allahu ya alamu. Inna lillahi wa inna raji'una. Gaskiya Dauda Kahutu Rarara, ka canja wannan al'amari. Dole mu baka shawara, mu masoyanka ne, masu ƙaunarka ne. Ba ta yanda za mu bari a yi maka sakiyar da babu ruwa. Haka kawai wani ya zo ya ingiza ka, ya tingiza ka, ka saki mutanen ka na amana, ka je ka kama fari. Wallahi suka caccaka sai sun tashi wayannan. Kuma lokacin da za ta tashi da ku, wallahi ba za ta yi muku daɗi ba, domin ba masu mutunci ba ne, ba masu daraja ba ne. Duk da zan cire mutum biyu zuwa uku a ciki wayannan tarkacen rakitu na ilar duniyar da ka ebo, wallahi duk wanda kuka ɗauko sai mun yaƙe shi yaƙi irin na siyasa. Ba za mu bari a cutar da al'umma haka kawai a ɗauko wasu mutane da 'yan rashawa ne su zo su dinga tallata gurɓatattu ba.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.